Autan Basiru ke na ɓangaren Arewa Jamus wanda ake gudanar suwa ma'ajo a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, inda rana ta daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2025, a yau ranar Lahadi ake gudanar suwa mai ajo a ƙarƙashin jagorancin Ɗan Malikin Argungu a gidan damben Ogere a ɓangaren Jamus. A kai, akwai gurin maɗawa. Ɓangaren gurin maɗa kenan. Ɓangaren Kudawa kenan wanda suke buga dambe a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai ana bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere tsakanin Gurmaɗa da Arewa Jamus. Aljanin Autan Mamman. Ga dambe nan dai ana bakin dambe, ana ɗauki ba daɗi a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, tsakanin shi Shagon Sani Mummuna na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi aljanin Autan Mamman. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Aiki ya zama ana magana ta faɗi ta kuna jin kura zagaye cikin nan suna magana.
Ga dambe nan dai tsakanin shi mai ƙarfin taye na ɓangaren kai, mai ƙarfin taye na ɓangaren kudu shine mai gajeren wando baki, sai shi Bahagon Autan Cindo, Bahagon Autan Cindo shine mai gajeren wando bula, shine daga ɓangaren Gurmada. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa. Tau, wallahi.
To,
Ga dambe nan dai za a taka tsakanin shi Bahagon. Ga dambe nan dai, hagu da hagu ne tsakanin Gurmaɗa da Arewa Jamus ake ɗauki ba daɗi. Wannan mai gajeren wando bula shine Bahagon Autan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Bahagon Autan Fafa. Bahagon Autan Fafa shine mai dogon wando baki, shine mai hula a kansa. Ga dambe nan dai.
Kana aiki rage wahala. Yaya ne? Mai ƙarfi da mai wayo. Mai ƙarfi da mai wayo. Ƙarfi da shi ma da wayo.
Ga dambe nan dai.
Lissafi, lissafi, ga zamanka. Wallahi ga zamanka akwai matsala. Sosai. Yaya ne? Ni na san haɗe yanzu ana gasa. Salati ya kake wuri mutum ya fita ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Saboda abun nan, saboda abun nan. Ana siyan dambe. Wallahi.
Yan kallo ga Autan Basiru ne mai aiki.
Dan wanda za a yi.
Na farko.
Ana siyan dambe, Allah su gyara. Wai wanda dambe ya ci.
Dan da ba Isa Kasa.
Dan da ba Isa Kasa, ina yake shi ne magani ba dan da ba. An ka ba shi kisa, ka ba shi kisa mana. Wuce wurin.
An ce ya ake yi ba.
Fafa. Bahagon Autan Fafa. Ga dambe nan dai. Kai dambe. Ka ja mai ibaran gyara mana. Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai.
Ya hankuri, ba su gama kai.
Za a cika ne?
Ai kai kun ne dawo juna kun ne.
Autan Kudawa kenan ya bayyana a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere a gidan damben sa.
Mai yaƙi ga hili na a cikin kawo ai dole ga maza.
Tofa za a yi ta ta ƙare. Sarki ba ya fara sayan mutunci da kuɗi ne a wurin 'yan dambe.
Ce baba o dai ba ba gaskiya wanda Allah ya sheka, saboda yau na ga gurgun babu wala wajen wani malami makara wuta akwai matsala wallahi, na cikin kallo da wallahi, kuma ka sai da wasu wani ke su.
Ga dambe nan, dambe ne na kuɗi, zunzurutun kuɗi, ₦20,000 tsakanin Gurgun Bala, Gurgun Bala na ɓangaren kudu, sai shi Uwando na ɓangaren arewa Jamus. Gurgu ya faɗi, amma daga ƙarshe ba a ba da kisan ba, ba a ba da kisan ba, an dawo dambe ya koma sabo. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, kai dambe. Wallahi gurmun Bahagon Bala shine mai horon kafa, wai shine mai horon kai. Kai dambe, sannan shine baki.
Gaskiya tsakani da Allah zai mu koma wajen malamin nan. Amma na kowa ga mu ba da kawo tsoro wallahi. Wallahi Allah, wallahi mun bai tsoro. Da ai kun ne shi ke. Ai kun da nan bana.